Labarin wata yarinya Nur mai samari tsofaffi. Ita dai wannan yarinya wata yarinya ce da ta kasance kyakkyawa mai kyan gaske. Nur ta kasance duk wani saurayi idan ya kalle ta sai ya ji yana ƙaunarta, saboda jikinta yana da ƙyalƙyali mai ɗaukar hankali. Komai na jikin Nuru yana da matuƙar kyau, musamman daga tafiyarta har ya zuwa murmushinta. Nuru ta kasance kyakkyawar budurwa ce da kowa yake magana a kanta a cikin unguwarsu. Duk wani saurayi idan ya kalli Nuru to sai zuciyarsa ta karkata ya zuwa gare ta. To sai dai akwai wani sirri da mutane ba su sani ba. Duk wanda ya faɗa soyayya da Nur to sai furfura ta tsufa ta bayyana a kansa, kuma bai sami abin da yake nema a tare da Nur ba. Wannan matsala ce da ke faruwa da duk wanda ya faɗa soyayya da Nur. Amma ita Nur ba ta da burin ta yi wa mutane irin wannan mugunta. Amma akwai wani mutum a rayuwarta da ya jagula tunaninta, wanda ake kiransa da suna Yakubu. Yakubu ya kasance maƙwabci ne da gidansu Nur. Yakubu ya yaudari Nur tun tana ƙarama, duk da kasancewarsa mai aure. Yakubu ya shiga cikin rayuwarta har ya lalata mata tunanin soyayya. Bayan ya gama da ita kuma ya bar ta cikin damuwa. Sannan kuma Yakubu ya tabbatar da cewa Nur ba za ta sami yin aure ba. A duk lokacin da aka kai ga maganar auren Nur har aka kai ga kawo kayan lefe, idan har Yakubu ya tabbatar da cewa Nur za ta yi aure, to sai ya nemi hanyar da ya bi ya lalata wannan aure aka fasa shi. A cikin wannan hali ne Nur ta zama mai amfani da dabaru wajen yaudarar samarinta. Nuru takan ba wa saurayi damar jin cewa shi kaɗai ne saurayinta a rayuwa. Tana amfani da kalamai zafafa da kuma barin samarin suna taɓa jikinta. Ta haka ne take samun damar riƙe samarin su kasa gusawa daga gurinta har su ɗauki wani tsawon lokaci suna soyayya da ita. Duk tsawon lokacin da za su ɗauka suna soyayya da Nur, ba za ta ba su damar yin wani abu mai tsanani ba. Wannan dabara tana jefa saurayin cikin damuwa mai tsanani har ya tsufa. Wani saurayi mai suna Salihu ya bayyana kan cewa yana buƙatar zai auri Nur, duk da cewa ya ji halin Nur kuma ya ƙudiri aniyar zai gyara halin Nur. Salihu ya faɗa soyayya da Nur da zuciya ɗaya. Ya ƙudiri aniyar zai gyara halinta kuma ya aure ta. Salihu ya fara shirye-shiryen aure da Nur. Wani saurayi mai suna Haruna Marke ya shiga cikin lamarin Salihu da Nur. Haruna Marke, wanda ya kasance cikakken fasiki ne, ya yi amfani da damar da Nuru take bayarwa yayin da ya yaudare ta har ya yi mata ciki. Nuru ta yi ƙoƙarin ɓoyewa Salihu wannan al'amari, ya kasance an yi auren a cikin wannan yanayi. Amma Salihu ya gano wannan al'amari yayin da ya tarar da Nuru tana magana da Haruna Marke cikin wani irin salo marar daɗi. Duk da haka Salihu bai fasa auren Nur ba, ya ce yana son Nur kuma zai aure ta a haka. Amma Haruna Marke bai daina shiga cikin lamarin Salihu da Nur ba. Ya ci gaba da bashi damuwa da matsaloli a tsakankanin soyayyarsu, har ya sa Salihu ya tsufa cikin damuwa. A ƙarshe dai Salihu bai iya jure wannan lamari ba, bai kuma daina ƙaunar Nur ba. Nuru ta ƙarasa rayuwarta cikin nadama da tunani, tana tunanin yadda za ta gyara abin da ta lalata a baya. Wannan labari na koyar da darussa manya kamar haka. Yana koyar da darasin abin da damuwa ke haifarwa. Yana koyar da darasi akan yaudara, babu maƙwabtaka ko ‘yan uwantaka idan mutum ya so yaudare ka.